بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Alaihi salam, yadda ta zamanto ita ce uwa a gare ka, na wajabta maka yi mata biyayya, sanar kuma na ambaci sunanta har sau 11 a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce, iz ayyattuka, kuma ka tuna ya inda na karfafe ka, bi ruhil qudusi, da ruhi sarkakakke, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Na karfafe ka da ruhi mai sarki, mala'ika Jibril shine mai rakiya a gare ka. Tukallimun nasa, kana yi wa mutane magana, kana kiransu tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala fil mahadi, tun kana zanin goyo, wa kahlan, da kuma lokaci da ka cika girma, ka zamanto babban mutum, kana da girmanka, ka ci gaba da yin kira tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau kaga ka samu kanka kana kira a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ƙaramin ni'ima Allah yi maka ba. Idan ka sami kanka kana kira a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da a zamanin su harka ne, ba ƙaramin ni'ima Allah ya yi maka ba. Barinto a ce ka taso tun kana ɗan yaro kana yi wa addini hidima. A addinin kuwa babu abu mai tsada kamar ya zama kana haɗa alakar zukatan bayi da kuma mahaliccinsu Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Dawud alaihi salam ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce, ai Rab, ya Ubangiji na, ayyu shay'in ahabbu ilaika? Ya Allah, a duk ababe da kake so a duniya, me yafi soyuwa gare ka? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Dawud, ya kai annabi Dawud, a duk duniya babu abun da nake so sama da in ga bawana yana ƙoƙarin haɗa alaka tsakanin zukatan bayina da kuma ni mahaliccinsu Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yadda bawa zai tashi yana kira a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wai domin a ce shi ne shi ba, yana yi ne domin Allah ya yarda da shi, ya ce raditu anka, a na yarda da kai akan wannan aiki da kai. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya danna musu stam na yarda saboda irin aiki da suka yi na da'awa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su bisa ayyuka da suka yi, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah bisa sakamako da Allah ya yi alkawarin zai musu. Allah ya ce, zalika ula'ika hizbullah, waɗance aninka su ne rindina na Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su akan ayyuka da suka yi na da'awa, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Sai Allah ya ce, zalika liman khashiya rabba, wannan kofan yana nan buɗe ga dukkan wanda ya ji tsoron ubangijinsa. A wani ayan Allah ya ce, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya ce, hakika Allah ya yarda da mummunai na zamaninka, zamanin Annabi Muhammad. To saboda haka su ne kuma kaɗai mummunai a wancan zamani ɗin.
Wadda kaga yake cewa bai yarda da sahabban manzon Allah ba, saboda shi ba yardajje ba ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da mu, ya ba mu ikon tabbata akan tafarkin da'awa, tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana yi wa mutane magana fil mahdi a zanin goyo, wa kahla, lokaci da Annabi Isa alayhi salam ya yi magana a zanin goyo, lokaci da Nana Maryam alayhi salam aka tambaye ta, ya ukhta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya? Ya ke ‘yar uwar Harun, ta ina kika samo wannan ɗan? Ga babanki ba dottijon banza ba ne, mamanki kuwa ba karuwa ba ce, to ta yaya aka yi ke kika yi karuwanci, kika zo da yaro alhali gidanku ba abin da aka san su da shi ba kenan? Fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni zuwa gare shi. Sai suka yi mamaki, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da yaro da yake cikin zanin goyo? Annabi Isa alaihi salam sai ya buɗe idanunsa, ya ɗaga kansa, ya ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah zai bani littafi, waja'alani nabiyya, Allah zai maishe ni in zame annabinsa, waja'alani mubaraka, yanzu Allah ya sanya ni ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda na kasance, wa ausani bis salati, Allah ya mini wasiya da in yi riko da sallah, wa zakati, in ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye, wa barran bi walidati, Allah ya yi mini umurni da in kyautata wa mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran shakiya, Allah bai sanya ni mara rabo taɓaɓɓe ba. Saboda haka wannan shine magana da Annabi Isa ya yi fil mahad, a lokaci da yake zanin goyo, wa kahlan, lokaci da kuma yake da girma, ya kirayi mutane ya ce, ubudullaha, ku bautata wa Allah, rabbi wa rabbakum, Ubangijina kuma shine Ubangijinku. Wa iz allamtukal kitab, ka tuna musu ya inda na sanar da kai littafi, kakan iya ka rubuta, kuma idan aka rubuta kakan iya karantawa. In kaga cewa ka iya karatu, ka iya rubutu, ko da wani yare daga cikin yarurrukan duniya, to yankan hanzari ya riga da ya kare maka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya yanke maka hanzarinka. Yau mukaddara cewa da Hausa kawai ka iya rubutu, ka iya karatu, inda yau za ka buga ƙirji, za ka iya hardace Alkur'ani da rubutun Hausa, transliteration za ka iya rubutawa, ka rubuta aya da a Hausan ajami, sanar kuwa a tisa maka wannan aya ɗin, sai ka haddace wannan aya ɗin da rubutun Hausa, don babu inda Allah ya wajabta maka sai da Larabci za ka yi karatu. Kenar duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya iyar da shi rubutu da karatu, to Allah Tabaraka wa ta'ala yanke masa hanzari. Kenar ka ce ban san abu kaza ba, sai dai in baka neme shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal hikima, kuma na baka hikima, shine annabta, wat Taurata, na baka littafin Attaura, na sanar da kai abin da yake cikin littafin Attaura wanda Allah ya saukar wa Annabi Musa, wal Injil, da littafin Injila, wa iz takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, ka tuna yayin da kake ebar laka ka mulmula ya zame ka hay'ati at-tayr, kaman surar sunsu, bi izni, da izinina, fatanfukhu fiha, ka yi busa a ciki, fatakunu tayran bi izini, sai ya tashi a matsayin sunsu da izinin Allah. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makaho wadda yake an haifo shi da makanta, wal abrasa, da ciwon kuturta wadda kuturtan ya yanke masa gaba, bi izni, kuma da izini na kake yin haka. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, ka tuna yayin da kake fito da gawaki daga cikin kaburburansu a yayin da suke mace, daɗaɗɗun gawaki, Kuma su tashi su rayu da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, don Allah ya gaskata annabtarka. Wa iz kafaftu bani Isra'il ank, ka tuna ya inda na sare banu Isra'ila, sun kayi musu wa'azi, sun gane kai ba annabe ne, sun gane cewa lallai kai aikakken Allah ne, sai suka tasan maka suna son su kashe ka, sai ko na sare na baka kariya ta yadda ba su iya sun far maka har sun kashe ka ba, na ɗauke ka daga gare ni, suka na mayar da kamanninka zuwa ga ɗan uwansu, suka giciye shi, suka buga mai kusa. Wannan ni'ima ne a gare ka, kuma wannan duka ya faru ne da izinina. Don Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba kamar yadda Yahudawa suke cewa, bai mutu ba kamar yadda Kiristoci suka yi imani da haka. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su giciye Annabi Isa ba, bar Allah Tabaraka wa Ta'ala ne ya ɗauke shi zuwa gare shi. Allah Ta'ala ya ce wa iskafaftu bani Isra'ila ank, ka tuna lokaci da na sare banu Isra'ila, na kame su suka gagara cutar da kai, iz ji'tahum bil bayyinat, ya inda ka zo musu da hujjoji bayyanannu, ka nuna musu kai annabin Allah ne. Faqala alladhina kafaru minhum, waɗanda suka kafirta daga cikin su suka ce in haza, ai ma haza, wannan da kake ganin shi ba kowa ba ne illa sihirun mubin, face safi ya zo da shi mabayyani. A wani kira'a in haza illa sahirun mubin, wannan ba kowa ba ne face sahirun masafi, mubinun kuma wadda safinsa yake mabayyani. A ƙarƙashin wannan aya za mu fahimci cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kirar dukkanin annabawansa da sunansu kai tsaye, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Tabaraka wa Ta'ala bai kiransa da sunan shi kai tsaye, sai dai a babin buga misali sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gindayo sunan shi saboda kara da girmamawa da mutuntawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kirar sunar Annabi kai tsaye baya nuna cewa kana daga cikin a'abadun nas, bal ma za ka iya wayar gari daga cikin ashqa wa ajfan nas, za ka wayi gari daga cikin mutane ne mafi shakiyanci, mutane marasa ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam alaihi salam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Annabi Nuhu alaihi salam, ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya Ibrahim, ya Ibrahim, Allah Ta'ala ya kirayi Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Alkur'ani mai girma, inda ma aka kiraye shi har sau 63 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira sunan shi a cikin Alkur'ani mai girma. Sa'annar Annabi Yahya alaihi salam, ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa. Annabi Zakariya alaihi salam, shi ma Allah Ta'ala ya kirayi sunansa, ya Zakariya. Kaga dukkan waɗannan annabawan Allah ya kirawo su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan shi ya zo sau huɗu a cikin Alkur'ani mai girma. Duk inda aka kira sunan shi a babin buga misali Allah ko a babin ba da labari, sunan shi yake zuwa. Allah Ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. A wani aya ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ta'rifu wannan shine wato biga misali da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi da sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ba daidai ba ne ka kirayi sunar Annabi kai tsaye haka, yana daga cikin rashin mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ringa kirar sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Shi yasa ma mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya ce a ka ce amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fakultu amin, sai na ce amin. Sai ce ragima anfu rajulin dakhala alaihi shaharu Ramadan hatta kharaja walam yughfar la. Allah ka nika hancin mutum, ka turbuɗa hancin mutumin da watan Ramadana ya shiga har ya fita bai yi aikin da za a gafarta masa ba, ka ce amin. Annabi ya ce fakultu amin, sai na ce amin. Ya ce ragima an rajulin, addu'a ta ta biyu, Allah ya turbuɗa hancin mutumin da adaraka abawaihi, ya samu iyayensa, babansa da maman shi, falam yudkhilahul janna, bai yi aiki da suka yarda da shi, suka masa addu'a, suka ce wane Allah maka albarka, har ya shiga aljanna baka ce amin. Mala'ika Jibril ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Na uku, ragima an rajul, Allah ya turbuɗa hancin mutumin da zukirta indahu, aka ambaci sunanka a gurin shi, yana nan a gurin, falam yusalli alaika, sai bai yi salati a kanka ba. Idan aka ce aka kira sunar Annabi baka yi salati ba, Allah ya turbuɗa hancinka. Haka nan mala'ika Jibril ya yi addu'a. Faƙultu amin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ce amin. To kaga wannan yana daga cikin jafa'i, mutum ya zama yana kirar sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Kuma yana daga cikin abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, daga sauti, daga sauti a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga sautinku sama da na manzon Allah a yayin da kake gaban shi, a yayin da ake karanta hadisan manzon Allah, kar ka yadda ka zama mai daga sauti, saboda tamkar kamar kana gaban manzon Allah ne, maganan shi ake karantawa. Saboda haka wala tajharu lahu bil qawl, kar ku ringa bayyana masa maganganu masu kaushi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku suke bayyana wa sashi. Kaga kamar yanzu zaka iya kira na kai sai ka ce Hamza, babu wani kome, la alaika wala lak. Amma idan ka kira sunar Annabi haka, sai a tuhume ka da rashin tarbiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka Allah ta'ala ya kirayi Annabi Isa alaihi salam da sunan shi a wannan aya, kuma ya tuna masa ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Mu ma muna roƙon Allah ya ba mu ikon gode wa ni'imarsa. Allah ta'ala sai ya ci gaba da tunawa Annabi Isa ni'imomi da ya yi masa, ya ce wa iz auhaitu ilal hawariyina.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa iz auhaitu ilal hawariyina, ka tuna yayin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, su ne mabiyar Annabi Isa alaihi salam, su ne waɗanda suke saka far, ana ce musu hawariyina daga kalmar hur. Hur wato hur shine abin da yake bayab alladhi la yahtadidu bisawad, fari da bai cakuɗanyu da baki ba, shi ake kiran shi hur. Shi yasa ake kiran matan hurul ain, ana ce da su hurul ain, ma'ana masu fararen ido. Saboda haka wa iz auhaitu, ka tuna yayin da na yi wahayi ilal hawariyina, zuwa ga hawariyawa, an aminu bi, wannan wahayi din ta harcen Annabi Isa alaihi salam Allah ta'ala ya yi shi, Allah ya ce wa Annabi Isa ya faɗa wa hawariyawa, an aminu bi, ku yi imani da ni a matsayin annabinku. Na ce ku yi imani da ni, ma'ana ni Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bi rasuli, da kuma manzo na Annabi Isa alaihi salam. Qalu amanna, sai hawariyawa suka ce mun yi imani. Washhad bi annana muslimun, ka shaida lallai daga yau mun zame musulmai. To kaga a wannan aya Annabi Isa alaihi salam addinin da ya yi shine wane addini kenan? Addinin Musulunci. Yau Kirista bayi da wani dalili a littafinsa ko a littafin mu musulmai ko a littafin da ya gabaci littafinsu, shine Old Testament, abin da ya shafi Tsohon Alkawari, abin da ake kiran shi Zabura da littafin da wato yaren Alkur'ani. Waɗannan littattafan guda uku babu littafi da ya ce lallai Annabi Isa alaihi salam ya yi addini da yake wajen Musulunci. Shi yasa za ku ga a cikin littattafan Bible, in ka ɗauko daga Genesis zuwa Revelation, Genesis sura ta farko zuwa Revelation sura ta 12 a cikin Bible kenan, to za ka ga babu inda aka ce Annabi Isa alaihi salam ya yi bauta da wata bauta da take saɓanin Musulunci. A cikin Tsohon Alkawari, Deuteronomy, za ka ga an ambaci Annabi Musa alaihi salam da'awa da ya yi, ya yi da'awa ne akan Musulunci. Annabi Isa alaihi salam a cikin John da Act da Nehemiah, za ka ga waɗannan surorin sun ba da saƙon cewa Annabi Isa alaihi salam musulmi ne. In ka duba a John, Annabi Isa alaihi salam ya tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma ya tabbatar da cewa shi ba ɗan Allah ba ne, ya tabbatar da cewa shi bawan Allah ne. "I am a servant of God," ya ce, ni bawan Allah ne, kenar shi ba Allah ba ne. Kuma wannan shine ya zo mana a cikin sura ta 19 aya ta 19 zuwa 21. Annabi Isa alaihi salam ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne, that is, shi ba Allah ba ne barintuwar a bautata masa. Sa'an nan a cikin Nehemiah ya zo har da congregational prayer, wannan sallar Juma'a da muke yi, Annabi Isa alaihi salam an yi sallar Juma'a tare da shi. Kenar kaga suwaye suke yin sallah? Musulmai ne. Fa in aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka sai da sallah suka ba da zakka, su ƴan uwanku ne na addini. To kaga yau idan Kirista yana so ya bi addinin gaskiya, addinin da Annabi Isa ya zo da shi, sai ya yi Musulunci. Idan ko ya ce ba zai yi Musulunci ba, to lallai ba addinin Annabi Isa yake kai ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye su, ya tabbatar da mu muku akan addinin Musulunci. Allah Ta'ala ya ce washhad bi annana muslimuna, ku shaida lallai mu musulmai ne, saboda dukkan annabawan Allah dukkaninsu musulmai ne. Wa izqala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam, ka tuna ya inda hawariyawan nan suka ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Annabi Isa dan Maryama, hal yastati'u rabbuk, shin Ubangijinka zai iya? A wata kira'a hal tastati'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya? Kalmar hal yastati'u sai ya zamanto yastati' fi'lul mudari marfu, sai ya zamanto rabbu shine fa'il wa huwa mudaf wa kaf damir muttasil mudafun ilai. Amma idan ka ce hal tastati'u, sai zama tastati'u, sai ka kaddara masa wani fi'ili a gaba. Hal tastati'u anta, anta shine fa'ili, wadda fa'ilin damir ne mustatir wujuban takdiruhu anta, anta kenan. Sai zama hal tastati'u anta ya Isa An tas'ala rabbaka, kaga sai ya zama an tas'ala shine fi'ili da zaka kaddara da kuma anta wadda shine fa'ili din. Hal tastati'u an tas'ala rabbaka, shin zaka iya, ko hal yastati'u, shin Ubangijinka zai iya an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, zai saukar mana da ma'ida, teburi na abinci, minas sama'i, daga sama. Kala, sai Annabi Isa alayhi salam ya ce musu, ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan abin da kuke roko, in dai fa ku mummunai ne, kun yi imani da Allah. In ka yi imani da Allah, ka yarda kawai Allah zai iya komai, ba sai ka nemi wato abin da zai proving cewa Allah Allah ba ne. Ko a cikin zuciyarka idan ka zauna ka tuna, ya isa ya gaya maka cewa lallai akwai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi Isa alayhi salam ya fuskanci ƙalubale daga gwajar wato hawariyawa. Hawariyawa sun roka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar musu da ma'ida. Ma'ida shine teburi, dining table, teburi na cin abinci wadda ake cin abinci da shi. Suka ce, shin za ka iya roka mana Ubangijinmu, Ubangijinka Allah ya saukar mana da teburin abinci daga sama don mu ringa cin abinci da za mu samu ƙarfi da za mu bautata wa Ubangijinmu da shi? Annabi Isa alayhi salam ya ce, ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku kiyaye Allah. Allah ba a roƙon mu'jiza daga gare shi ya saukar da wannan mu'jizar kuma mutane su yin imani su wanye da duniya lafiya. Ba a taɓa yin al'umma da suka roka Allah ya yi proving na abu Allah ya yi kuma suka sha lafiya ba. Saboda haka ku muna kiran ku kawai ku haƙura, ku tabbata akan wannan abin da kuke na imani ba tare da sai kun nemi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna muku wata mu'ujiza ba. Ka duba mutanen Annabi Salih alaihi salam, sun roki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar da taguwa. Allah ya fitar da taguwa, amma daga ƙarshe yaya Allah ya yi da su? Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Allah daidaita azaba yayi a kansu. Mutanen Annabi Hud alaihi salam sun nemi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ya nuna musu aya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar musu da aya, amma a wannan lokacin ba su yi imani ba. Allah ya aiko iska, sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu naqlin qawiya. Shi yasa Allah ya ce ma tara la tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Mutane waɗanda suke ɗastawa da wabarawa da judaisawa da amalikawa duka haka suka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shafe su. Mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam su ma haka suka yi. Mutanen Hanzala suka nemi aya, Allah ya ba su aya, daga ƙarshe suka ɗauki annabin suka sa shi a rijiya, suka binne rijiyar kuma a kansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar musu da bala'i, su da kansu suke son su tone wannan rijiyar, Allah ya ke ba su dama. Falamma zagu azagallahu qulubahum. Saboda haka duk lokaci da mutane suka nemi aya, Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya saukar da ayar, mutanen kuwa ba lallai su sira ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Allah Ta'ala ya ce, Annabi Isa ya ce musu, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in dai ku mummunai ne. Sai suka ce, menene dalilin nemar wannan?
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقت لنا ونكون عليها من الشاهدين.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Jazakumullahu khaira. Qalu, sai hawariyawa suka ce, nuridu, muna so ne da wannan roƙonka da muka yi, muna so ne anna akula minha, mu ci daga wannan ma'ida, wannan kwano, daga wannan teburin abincin, anna akula minha, mu ci daga wannan abinci da aka saukar mana, wata tuma'inna qulubuna, kuma zukatanmu don su samu nisuwa dangane da abin da kake faɗa mana, wa na'lama an kad sadaqatana, kuma domin mu gaskata, mu gane cewa lallai ka mana gaskiya a cikin da'awar annabta da kai, wa nakuna alaiha mina shahidina, don mu kasance masu ba da shaida akan annabtarka da dukiyoyinmu da kuma jininmu da rayuwarmu. Don in mutum ya gaskata abu, zai iya ba da rayuwansa a kai. Yau jama'a, saboda gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da muka yi, yau idan mutum ya zagi Annabi, za mu iya ba da rayuwarmu da rayuwar 'ya'yayenmu da iyalanmu da dukiyarmu duka. Haka ne? Shi yasa za ka ga a Kano ne wani ya yi kalaman ɓatanci ta bayan fage ga Annabi, amma duk ba Najeriya ba, kusan duk Afirka sai da ta jijjiga saboda rudud, raddoda da maluma suke yi. Duk inda ka shiga a kafan yada labarai na sada zumunta ko yada labarai na wato rediyo ko talabishin, zaka ji raddi ake yi akan abin da ya faɗa, saboda imani da muka yi da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Kamar haka yau inda wani zai taɓa mana Alkur'ani, za mu iya ba da jinayenmu, za mu ba da rayuwarmu saboda mu ga mun ba da kariya wa Alkur'ani mai girma, saboda mun gaskata Alkur'ani, kuma Alkur'ani ya zame mana lahman wadama, ya zame mana shine namarmu kuma shine jininmu. Saboda haka wa nahanu wa nakunu alaiha mina shahidina, saboda mu kasance masu ba da shaida akan abin da ka faɗa mana. Qala Isa ibn Maryam, qala Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryama ya ce, Allahumma rabbana, ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, Allah ka saukar mana da akwashi na abinci daga sama, takunu lana ida, ta kasance mana ranar saukar wannan abincin ya kasance shine ranar idinmu, rana da za mu ringa girmamawa, ranar da za mu ɗauke shi rana mai daraja daga cikin rayuwarmu. Li'awwalina, ya zame shine idi ga mutan farkonmu, wa akhirina, kuma ya zame shine idi ga mutan ƙarshenmu, wa ayatan minka, kuma ya zame wannan aya ce daga gare ka akan nuna kaddararka da kuma tabbatar mini da annabta na. Warzuquna, ya Allah ka azurta mu da wannan abin da muka roke ka, wa anta khairur razikina, Allah kai ne mafificin masu azurtawa. Sai Allah ta'ala ya ce,
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala, kala Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inni munazziluha alaikum, tabbas na karɓi addu'arka Annabi Isa, kuma za mu saukar muku da wannan abin da kuka roka. Amma ka sani, ka kuma gaya wa al'ummarka, faman yakfur ba'ad, wanda ya fa kafurce Bayan na saukar da dalili na tabbatar da cewa lallai ni ne Allah mai cikakken iko, kuma na tabbatar da cewa kai manzona ne, fa inni u'adhibuhu, to zan masa azaba. Azaban irin nau'in azaban da la u'adhibuhu ahadan min al'alamina, irin nau'in azaban da ba zan yi wa kowa daga cikin talikai ba. To kaga wannan shine kilu ta ja bau ko in ji Hausawa. Dama duk lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ka roki Allah ya saukar da aya, to idan ya saukar, in ko ka kafurce, to azaban sai an ninka maka azaba. Azaban za ta zame azaba kashi biyu. Azaba na farko, azabar an saukar maka da hujja da zai yanke maka hanzari. Azaba na biyu kuma azaban kafurci. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai na karɓi addu'a kuma zan saukar da wannan abin da kuka roka. Allah Tabaraka wa ta'ala sai tura mala'ika, fa nazalatil mala'ikatu biha, sai mala'iku suka sassauko da wannan kwanukan abincin daga sama ta bakwai, minas sama'i alaiha saba'ata argufa. A ciki akan wannan danin akwai wato kwanuka guda bakwai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu daga ciki. Allah ta'ala sai ya saukar cikin nama da yake cikin wannan abincin akwai naman kifi. Allah ta'ala ya saukar musu da namar kifi, in ji malamai. Amma malamai suka ce wannan ba nassi ba ne, sai dai ijtihadi ne na malamai, tunda kuma babu nassi da ya kore shi, malamai suka ce ba zai zamanto korarre ba a shari'a. Saboda haka Allah ya saukar musu da kifi, fa'akalu minha, suka ci daga wannan, hatta shabi'u, sai da suka koshi. Kala Ibnu Abbas, wannan magana hakanar Abdullahi dan Abbas ya ce, ya zo cikin hadisi an unzilat alma'ida minas sama'i, an saukar da wato kwanukan nan daga sama, da wannan akoshi daga sama an saukar da shi. A cikin shi akwai khubzan wa lahma, akwai waina, bread kenan, da kuma lahman, da nama. Fa umiru, sai aka umurce su, la yakhunu, kar su yadda su ɓoye wannan, kar su yi ha'inci, wala yaddakhiru, kar su ajiye. Duk abunda Allah ya saukar to su ci, su cinye shi tas, kar kuma su ɓoye shi. Saboda haka kar su yadda su ajiye, su ce la yaddakhiru li gadin, kar su yadda su ajiye shi don gobe. Dan in ka ji mutum yana cewa tun yanzu da safe yana cewa gobe ma bani da abincin ci, to wa ya gaya ma za ka kai gobe? Kaga kuma rashin yardan cewa Allah zai kai, Allah ne yadda yau ka zo baka sammaci cewa za ka kai safiyar yau ba, kuma aka baka abincin da za ka ci a yau, to gobe ba da shawarar ka Allah zai kawo ma ba. Saboda haka Allah ya ce musu kar ku yadda ku aje wannan abincin ligadi wai don gobe. In na saukar muku, zan saukar da abinci daidai da cikinku, ku ci, kar ku ɓoyar. Kawai idan kuka cinye, za mu ɗauke wannan kwanuka ɗin da tebul ɗin, sa'annar kuma gobe za mu sake saukar muku daidai da na gobe. Fakhanu waddakhiru, sai suka ha'inci, sai suka ɓoye wannan. Famusikhu kirada, sai Allah ya shafe su ya maida su birrai. To kaga da Annabi Isa ya ce musu ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku kiyaye Allah in ku mummunai ne. Sai suka ki, suka ce mu dai a saukar mana don mu gaskanta cewa kai annabin Allah ne. Aka shafe su, tunda Allah ya ce kar su yi, suka yi. Famusikhu, aka shafe halittansu, sai suka zama kiradatan wa khanazir, suka zamanto birrai, wasunsu kuma suka zamanto aladu. Wasu suka ce mutane da suke cikinsu su ne suka zama birrai, maluman da suke cikinsu ba su hana su wannan ɗin ba, sai Allah maida su aladu.
Suka zauna tsawon wasu kwanaki, wa rufi'at, sai aka ɗauke anha, aka ɗauke su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Jama'a, wannan yake nuna maka duk abin da Kur'ani ya faɗa ka ba da gaskiya kawai. Duk abin da Allah ya ce zan yi, to ka yarda Allah zai yi. Kar ka ce a'a, to ta yaya za a fara? To ka dubi halittar kanka, ta yaya Allah ya faro ka, baka mamaki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afala mutum awala yanzurul insan, mutum ba zai yi dubi ba zuwa ga yadda muka halicce shi. Mun halicce shi ne fa min nutfatin, daga digon majina, digon mani, fa iza huwa khasimun mubin. Sai wai yau gashi mutum ne yake musu da abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Wa daraba lana masala, yana buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya mance halitta da muka yi masa. Kala man yuhyil idama wa hiya ramim, har ka ji mutum yana cewa to waye zai iya rayar da matacce, zai iya rayar da kashi bayan kashi ta rududduge. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu imani da abin da yake cikin Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala sai ya ce wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qala Allahu ya Isa, ka tuna musu, yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi wa Annabi Isa. Wa iz qala Allahu, ka tuna musu ya inda Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa wa Annabi Isa a gobe kiyama, ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa ɗan Maryama, a anta kulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? A anta, a wata kira'a a anta kulta linnas, a wani kira'a a hanta kulta linnasi ittakhizuniya wa ummiya ilahaini min dunillah. Yanzu kai ne kace a riƙe ka kai Annabi Isa wa ummiya da kuma mahaifiyata, wato mahaifiyarka na Maryama, ilahaini a matsayin ababen bauta min dunillahi, su bar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kala, sai Annabi Isa alaihi salam ya ce, lokacin jikinsa yana bari a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, subhanak, ya ce sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ya Allah bai dace gare ni ba in faɗi abin da bani da hakki a kai. In kuntu qultuhu, ya Allah idan ma na faɗi cewa lallai kai surike ni a matsayin abin bauta, suriki mahaifiyata abin bauta, faqad alimta, Allah ai ka sani in na faɗi haka. Don ta'alamu ma fi nafsi, Allah ka san abun da ni na ɓoye a cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, amma Allah ni ban san abun da ka ɓoye a zatinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah don kai ne masanin abin da ya faku, kai ne masanin gaibi. Sai Annabi Isa ya ce ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Annabi Isa alayhi salam ya ce ma qultu lahum, Allah Wallahi babu abin da na faɗa musu illa ma amartani bihi, sai dai abin da ka umurce ni in faɗa musu, cewa kai kaɗai ne baka da abin bauta, shine la ilaha illallah Isa Rasulullah, shine kaɗai abin da na gaya musu Allah. Ma kultu lakum illa ma amartani bihi, babu abun da na faɗa musu sai abin da ka umurce ni in faɗa musu. Abin da na faɗa musu kuwa a dunkule, ani ibudullah, na ce ku bautata wa Allah banu Isra'ila, rabbi wa rabbakum, Allah nan da nake ce ku bautata masa shine Ubangiji na, wa rabbakum kuma shine Ubangijinku, don ni ba Ubangiji ba ne kuma ni ba dan Ubangijinmu ba ne. Wa kuntu alaihim shahida, Allah na kasance ina halarce a cikinsu, mai shaida ne a kansu, ma dumtu fihim, ya inda nake raye a cikinsu. Falamma tawaffaitani, amma ya inda ka ɗauki rayuwata, kunta antar rakiba alaihim, kai ne mai kiyaye al'amuransu, kai kasa abin da suka aikata bayan bana nan. Wa anta ala kulli shay'in qadir a shahid, kuma wa anta ya Allah kai ne fa ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai na zantukar bayi da ayyukansu, shahidun, mai shaida in sun yi mai kyau ko mummuna. Allah ban san abin da suka yi ba bayana na ɗaukata a matsayin ɗan Allah, da kuma ɗaukata a matsayin Allah, da kuma ɗaukar mahaifiyata a matsayin Allah. A bayana Allah ban san cewa sun yi haka ba. A lokacin da nake raye kuwa, da a wanda nake musu shine su bautata wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi tarayya da komai. Sai Annabi Isa ya yi magana ta ƙarshe, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce Annabi Isa ya ga fa ranan nan rana ne wadda watakila waɗannan mutanen za su iya wato ja masa matsala tsakaninsa da mahaliccinsa. Don duk abun da za ka yi a duniyan nan, idan kana so ka ga ka fusata Allah, to ka yi wa Allah shirka. In kana so ka ga ka fusata Allah a bayan kasa, babu zunubin da za ka yi ya fi yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka. Shi yasa dukkan annabawan Allah da Allah ya turo, Allah ya turo su ne da cewa su bautata wa Allah shi kaɗai, kuma su yi kira zuwa ga a bautata wa Allah shi kaɗai, kar a masa tarayya. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam ya ce, ya Allah, na yi iya abun da na iya a duniya, kuma iya abun da zan iya yi a wannan lahira shine kaɗai kalma da zan ce in tu'adhibuhum, ya Allah idan ka kama waɗannan bayin ka musu azaba, tunda na ce kar su haɗa ka tarayya da wani abu suka haɗa ka, in tu'adhibuhum, in ka musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne, ba wanda ya isa ya ce don me kai haka. Wa in taghfir lahum, amma Allah idan ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, fa innaka lallai kai Allah, anta kai ne al'azizu mabuwayi, alhakimu goni cikin abin da ka aikata. Kenar Annabi Isa yana son a yi mai a gafarta musu. Kaga annabawan Allah, dukkanin annabawa suna tausayin al'ummansu, hatta Annabi Muhammad. Ka duba lokaci da Allah ya zo, Allah ya turo mala'ika ya ɗauki rayuwansa, kalmomi da annabinmu ya cika da shi, ummati ummati, al'ummata al'ummata al'ummata. To tir da al'umma da ba su tuna da irin hidima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a kawukansu ba gwajar nesanta su da shirka da kuma kusato su da tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu.
Annabi Isa ya ce in tu'azzibuhum, Allah in ka musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne Allah, ba wanda ya isa ya ce don me. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizu, kai ne mabuwayi, alhakimu, goni akan duk abin da ka aikata. Sai Allah ta'ala ya ce haza yawmu yanfa'u sadiqina sidqu.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haza, kaga wannan yini na kiyama, Allah ka samu je lafiya, Allah ka cika mu da imani. Haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Alkiyama, wannan yini da kuke ciki yau, yinin alkiyama, yaumu yini ne da yanfa'u sadikina, zai yinin da zai amfani masu gaskiya, sidukuhum, gaskiyarsu. Sai ka ce haza yaumu yanfa'u siduku sadikina, yau rana ne da gaskiyar masu gaskiya zai amfane su. Kana ganin mutum yana gaskiya a duniya, kana ganin shi kamar wawa, to a kiyama za ka gane cewa baka waye ba. Kana ganin mutum yana guziri, yana sammako ya je masallaci, kana masa ganin a matsayin wanda bai waye ba, to wallahi a kiyama za ka gane cewa kai ne baka da wayo. Kana ganin mutum ya ɓata lokaci yana hardace Alkur'ani mai girma, kai kayi digiri na farko, kayi digiri na biyu, kayi digiri na uku, ka zamanto profesa, kana ganin wanda ya hardace Alkur'ani shine illiterate, shine wanda yake wawa, shine wanda yake jahili, har kana kiran shi a matsayin jahili. A kiyama za ka gane kai ne jahili, jahilun kuma murakkabun. Amma shi din za ka gane cewa wallahi shine wanda yake mai ilimi a lahira. Kana ganin mutum yana ɗaukan kawa'idi da ahadari yana tafiya karatu, kai kuwa hanyar kasuwa kadai ka sani, da hanyar gona, da hanyar shago, da hanyar ofis, baka taba bawa addini lokacinka ba, to wallahi ranan ne zaka gane cewa baka da wayo. Kai kana ga ka tara kuɗi, ka tara gidaje, ka tara rangamomi, kana ganin cewa shi ko wancan da yake ɓata lokaci yake yi wa addini hidima, kana ganin shi ne wawa, kamar yana ɓata lokacinsa a banza. To ba za ka gane cewa kai ne wawa ba sai alkiyama ya tashi. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranan da gaskiyar masu gaskiya zai amfane su. Lahum jannatun, aljanna ta tabbata musu, tajri min tahtihal anharu, wadda korami ke gudana a karkashinta. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su rabauta da haka. Khalidina fiha, in suka shiga aljanna babu ranar fita. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su bisa ayyuka da suka yi na biyayya. Wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Zalika, kaga wannan sakamako da Allah ya ba su, zalikal fawzu, shine rabo al'azimu kuma mai girma. A duk cikin Alkur'ani gurare biyar inda Allah ta'ala ya faɗi zalikal fawzul azim, kuma duk inda Allah ya kawo zaka ga sai Allah yana magana akan abin da ya shafi lahira. Don a duniya babu wani alfawzul azim, duk wani fauzu da zaka samu a duniya ba al'azimu ba ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikal fawzul azim, wance aninka rabo na lahira, kasira a lahira, gaskiyar ka ta maka amfani a lahira, rabo ce mai girma. Allah ka raba da mu. Allah ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات وما في لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da kasa, mulkan wa khalqan wa abida, sama da kasa duka mulki ne na Allah kuma mallakar Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da ke rayuwa a cikinsu da sakankaninsu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah kuma kadirun, mai cikakken iko ne, ala kulli shay'in, a bisa dukkan kome, a bisa dukkan kowa. Allah mai cikakken iko ne a bisa dukkan kome da kuma dukkan kowa. Ku dubi ayan, malamai suka ce duk lokaci da sura ta kare da magana akan wani sifar Allah, to ka dubi wannan sifa ɗin akan mai sifar take magana. Za ka ga ayar surar tana ƙoƙarin karantar da kai ne akan abun nan da wannan surar take wa, akan abin da surar ta kare, to akan wannan gugurmayar wannan sifa, tabbatar da wannan sifan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya surar ta karantar da al'umma. Da aka buɗe wannan sura ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala fara magana yayi akan dabbobi. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqud, ku cika alkawura. Saboda me? Kaga saboda ranan da gaskiyan mai gaskiya zai masa amfani. Aufu bil uqud, ina ne in ka ci amana yanzu a duniya, ina ruwan duniya da kai? Shi yasa zaka ga maci amana suna duniyar cike kuma suna walwalansu, ko ciwon kai ba sa yi. Kai mai ma cika amanar ne ma sai Allah ya jarabe ka ya ga imaninka na gaskiya ne koya. Aufu bil uqud, ku cika alkawura. Sai Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami, an halasta muku dabbobin ni'ima. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halasta muku dabbobin ni'ima. To kaga da aka ce ku cika alkawura, kaga a nan sai aka ce yawma yunfa'u sadiqina sidquhum. Sa'annar kuma uhillat lakum bahimatul an'am, an halasta muku dabbobin ni'ima. Wannan jarabawa ne a ga cewa zaka ci haram ko zaka ci halal. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne, inda yana so sai ya sanya muku dabbobin ko ba ku yanka ba kuma su halatta a gare ku. Amma don ya jarrabe ku sai ya sanya waɗannan dabbobin sai kun yanka. Duk da dabbobinku ne, kare ni dabba tun yana ɗan karaminsa, rana guda maciji ko wani abu ya same shi, sai ya zo kana ganin shi ya mutu, ba dama ka ɗauki naman ka ci, sai ka ɗauka ka wurgar a bola. Ba jarabawa ba ce? Jarabawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Abin da muka yi kuskure a cikin wannan sura, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. A jiya na samu labari Alhaji Kabiru na Alhaji Sani ya samu karuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya abin da ya samu. Allah ya sanya ma yaranmu albarka. A sa'annar akwai malaminmu Malam Aliyu Abdulkadir. Jiya muna tsammanin zai fara tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci kamar yadda muka ba da sanarwa, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya kuma mai tsanani, har sai da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Jiya a asibiti ya kwana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan rashin lafiya ya zame kafara a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa, ya ba shi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi kafaɗansa. Gobe insha Allah ta'ala, in Allah ya ba mu aro rayuwa da lafiya, za mu shiga sabuwar sura, Suratul An'am. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da muka karanta a Suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a ciki. Kurakurenmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa. Abinda za mu karanta a Suratul An'am, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا واجعل غدنا خيرا من يومنا. تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. يسر أمورنا وأزل عيوبنا ووفقنا للحسنى وبلغنا مما يرضيك أعمالنا. تقبل صيامنا، تقبل صيامنا، تقبل صيامنا. اللهم تقبل عباداتنا واغفر لنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تهنا، واغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا واجمعنا معهم في الجنة الفردوس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.